Ɗaya cikin mu ba wanda ya samu ya yi isasshen training sosai, saboda yadda aka dinga ɗaga wasan nan, za a yi ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba, so ya kashe mutane jiki sosai, saboda ko ni duk da na samu na yi ƙoƙarin, bai wuce sati 2 kawai da na samu na shiga ruwa.
To, kana ganin wannan laifin wa ya kamata a zargi? Gwamnatin Kano ba ta yi ƙoƙari ganin cewa ta ba ku damar kun yi training ɗin da za ku iya fuskantar ƙalubale na wannan gasa ba?
Gaskiya zan ce ba laifin Kano, saboda abu ne na gwamnati. Gwamnati ne take da damar da suke kuɗi mu samu mu training. Muna yin training, amma saboda ba isasshen kuɗi, abin da ya sa kenan muka dinga training sama da ƙasa, saboda Kano ba gurin ninkaya, akwai amma ba a gama ba. Kaduna ma inda nake ana gyaran ruwan. So Lagos ne kawai muke samu muke ɗan atisaye ɗin nan, kuma a Lagos ɗin biya ake. To ta kai ta kawo kuma Kano ba kuɗin da za su iya ba mu mu biya, saboda gwamnati har yanzu ba ta riga ta sake kuɗi ba. So da kuɗin mu muke samu muke ɗai, mu ma kuɗin namu ya zo ya ƙare, dole mu yi haƙuri mu koma gida.
Wane irin nasarori a
Ga sosai, saboda mun ci na biyu, aƙalla muna da silver medal kenan biyar, da gold medal ɗaya, da kuma bronze ɗaya wanda na ci yau kenan. Yeah, to be sincere, I'm very proud to compete for Kano State because that is my father's land. I can't ever disappoint them. The fact that there is not enough money for giving to us to train, but because of I want to do it and I really put hope on this festival. That's why I leave my state to Calabar State, started training on my own with my own money, because I'm not looking at Kano State or anybody. I'm looking my own self and my family. I want to make my family proud, and especially my daddy that is blind. I want to make him to be proud, and my state, Kano State. The fact that there is not enough money, but I'm still proud to swim for Kano State and give them a medal.
Thank you.